إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, na biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadaran shugaban zama mai martaba Sarkin Zango, hadaran sarakuna masu martabobi masu girma, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da muka yi wannan zama domin tunawa da rayuwarsa, mu kuma yi ma Allah godiya akan ya ba mu shi. Ya yi musu take da jinjina, sarakuna wanda Allah a cikin ganin damansa bayan ya ba su sarauta suka fahimci cewa Shehu Tijani waliyi ne, bawan Allah ne da ya cancanci a bi shi, suka miƙa wuya. Haka suka miƙa wuya zuwa ga faila na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce to da su wayannan sarakuna da kuma dukkan muridai wanda muka samu kanmu a cikin tarikar Tijaniya, Shehu Ibrahim ya ce mu gaya ma sarakuna na duniya wanda Allah bai yi musu gamonkatari da rikon tarika Tijaniya da shan faila ba. Kul limulukil ardi namat uyunuhum wa hazaka mulkun la yuba'u bi dirhami. Shehu Ibrahim ya ce ka gaya ma sarakuna na duniya wanda sarautan duniya kawai ya dame su, ba ruwansu da ainihin zikiri, ba su miƙa wuya zuwa ga Shehu Tijani ba. Ya ce ka gaya musu cewa namat uyunuhum, idanuwansu ta yi bacci, bi ma'ana suna cikin rafkana wayonsu, inda sun san abin da ake samu a cikin tarikar Tijaniya. Ya ce wa ha zaka, kaga wannan tarikar Tijaniya har Allah ya maka ga munkatari ka yi riko da Shehu tarikar Tijaniya ka kuma yarda da Shehu Ibrahim. Ya ce mulkun sarauta kenan wanda la yuba'u bi dirhami, ba a san shi da kuɗi. Wayan ga sarakuna bayan Allah ya ba su sarauta wannan na duniya, sai kuma ya sa suka dace da rikon wannan sarauta na lahira. A lahira kaga za su ci sarauta biyu kenan, sun ci na nan duniya, lahira kuma wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya kara musu daraja, sarakuna da fadawa duka baki ɗaya, Allah ya kiyaye mana ku. Hadaran shehunmu mai renonmu, za'imul harakati Tijjaniya alghaniya, Maulana Ashe Alhaji Abdulwadud Najil Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijjani radiyallahu ta'ala anhuma, da ainihin manya-manyan malumma da shehunai da ke tare da za'im, musamman wa'annan bayin Allah wa'anda gaggan malumma ne a kasansu a cikin addinin Musulunci, sa'an nan masu hidima ne ga Alkur'ani mai girma, wanda suka fito daga can kasan Misra, Jami'atul Azhar, suka zo a wannan gari a Kumashi a gidan za'im, suna karanta da wannan yaro da ya yi karatu, suna cikin malumma waɗanda ke ba su karatun Alkur'ani, shine Fadilatu Doktor a Sheikh Muhammad, sa'an nan da Fadilatu Sheikh Ahmad, da dukkan masu martabobi, yan uwana almajirai, hadaran mammu sai da Fatihatul Khairi radiyallahu ta'ala anha, da dukkanin mata da muke wannan farfajiya. Saboda yanayi ina muku sallama ta Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, saboda yanayi Wannan Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu asalinsu Larubawa ne kuma daga jini na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin littafin nan na Sheikh Sukairij, Alhijaratul Makkiya, ya tabbatar da haka. Sheikh Muhammad Khalifa, yayansu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya ce su asalinsu Larubawa ne kuma sharifai, jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya aka yi haka? Wani bawan Allah ne daga cikin mazauna ƙasar na Jazair, Algeria, wanda yana daga cikin diya na sarakuna, sa'an nan jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sharifi shine wanda ya baro kasansu yana yawatawa a duniya na kare ilimi, har ya zo a kasan Senegal a zamanin wani bawan Allah sarki da ake ce masa da Merkajor. Wannan sarki ya karɓi bakoncinsa, ya zauna da shi zama na arziki, an yi zama wanda ana amfani da juna. Saboda daɗin zama da wanga sharifi, ana ce masa Ridal Akbar. Wannan sharifi Ridal Akbar, sai wannan sarki ya kama 'yar cikinsa mai suna Jail, ya aurar da ita ga wannan sharifi. Sai wannan sharifi yana kiranta Anisati, bi ma'ana wadda take mai ɗebe mini kewa. To ana kiranta Anisati, sai ya zamo zamanin yana da nauyi akan harasan wasu daga cikin walfawa su ambace ta da Anisati, she suna cewa yes, yes, yes. To wasu maluma suka ce daga nan ne su Shehu Ibrahim suka samu wanga take nasu na Inyas. Wani riwaya kuma aka ce shi wanga sharifi yana da dada da ya fara haifa, ana ce masa Samba. Shi wannan Samba wai shine ya kamu da ciwon ido. To ya kasance walfawa sun zo ziyararsa, she suna tambayansa suna cewa ya Samba sabet bi mun ginyes. Da fatan mu za ta mini gafara in ba ambata yadda ya kamata ba. Sun gode. Suna cewa ya Samba, yaya ciwon ido ya yi sauƙi, suna gaida shi. Wato ƙarshe da aka ce mun ginyes, wato daga nan ne aka samu wanga take na su Shehu Ibrahim Yes Yes, wallahu a'lam. To wannan sharifi mai suna Ridal Akbar shi yana tare da wannan mata nashi da ya haifi da, sai ya sa masa suna Samba. Shi wannan Samba shi kuma ya haifi Muhammadu Amin. Muhammadu Amin shi ma ya haifi Bakar. Bakar kuma ya haifi Mademba. Mademba ya haifi Saidi Muhammad. Saidi Muhammad shine wanda ya haifi Saidi Alhaji Abdullah, walidin su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saidi Alhaji Abdullah, walidin su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya kasance a gaban mahaifinsa, a hannunsa ya yi karatun Alkur'ani har ya haddace da ruwayan nan na Warshu. Har lokacin da ya girma, ya kasance ya anshi tarikar Tijaniya a hannun wani rafaninsa wanda ake ce masa Saidi Ibrahim Sirrikali. Wannan bawan Allah a hannunsa ainihin walidin su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya anshi tarika Tijaniya. Ya tasa a cikin ilimi da karantarwa. A lokacin da ya zamo a cikin tarikar Tijaniya manya-manya na mukaddamai almajiran Shehu Tijani, sai ya kasance mutane na tunkaro shi suna neman ainihin ya kaddamar da su. To daga nan sai ya tashi ya koma wurin shehun ga nasa da nufin cewa yana buƙatar ya masa, ya bashi ijaza wadda take mutlaka, ya iya ya sa kowa tarika, ya iya ya kaddamar da wani. Shehun ga shehu nashi kuma rafaninsa sai ya ce abin da ya kamata shine da ka yi ƙoƙari ka je ƙasar Fas, ka je daga nan ka samo wanga izini, domin ni na hango cewa tarikar Tijaniya za ta bunkasa a hannunka nan ba da dadewa ba. Dalilin haka sai di Alhaji Abdullah ya tashi ya je Fas. A lokacin da ya je Fas, ya samu manya-manya daga cikin halifofin Shehu Tijani, kaman Saidi Muhammadu Sukairij, Ahmadu Sukairij, sa'an nan da ainihin Saidi Muhammad Tayyibu Sufiyani Ya hadu da su, suka kawo wanga ijaza suka bashi wasu asirai da yawa na tarikar Tijaniya. Daga cikinsu akwai wanda ya ce masa, ko kana bukatar daga cikin gashi na Shehu Tijani? Ya ce eh. Aka ce gashi nan. Sa'an nan ga kwaya na tasbahan Shehu Tijani, ko za ka bukaci? Ya ce eh. Suka bashi. Daga nan Shehu Sukairi she ya ce masa, akwai wani bawan Allah ana ce masa Malik Si, ko ka san shi? Sai ya ce eh, sananne ne gare mu, kuma dan uwana ne ma. She Sayyidi Sukairiji ya ce ya yi wasiƙa ya aiko mana, yana buƙatar irin wanga ijaza da muka baka, shi ma mu bashi, amma wannan sharatinta ba a bayarwa sai mai buƙata ya zo da kanshi. She Sayyidi Alhaji Abdullah ya ce dan uwana ne, ku bani zan kai masa. Saboda amincewa da yadda da suka yi da Sayyidi Alhaji Abdullah, baban su Shehu Ibrahim, sai suka ce to gashi, in ka tafi ka bashi. Dalilin da yasa kenan Sayyidi Alhaji Abdullah da ya bar ƙasar Fas, she ya biya kasan sai Sheikh Malik Si, ana ce magarin nan Tuwawun. Ya je ya bashi wanga ijaza, ya zauna wurin wata ɗaya. Bayan wata ɗaya ya sallame shi zai dawo kasansu. Sayyidi Malik Si ya rako shi har ya kawo shi wani gari da ake ce mata Madinatu Gosas. Daga nan ya yi ban kwana da shi. Baban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya shigo a ƙasar Senegal, bi ma'ana ya zo a Kaulaha. A lokacin wannan sarkin wannan gari ya tarbe shi tarbo na girmamawa, sai yana cewa da abin da muke buƙata gare ka, ka yi haƙuri ka zauna tare da mu a nan kasan Senegal. Sai yana cewa alhamdulillah, ina tare da ku ruhiyan, amma ni zuciyana yana buƙatar in je Gambia ne. Sai sarki ya ce masa, me yasa ba za ka zauna a nan ba? Kasan Senegal muna matukan son ka. Ya ce alhamdulillah, ni ma ina son ku matuka, amma sai dai cewa ni na ga cewa abin da nake buƙata ya zamo dalilin zamana ba za ku iya dacewa da ni a kai ba. She sarki ya ce me kake so ka fada, za mu yi maka. Ya ce alhamdulillah, in na samu fili inda zan gina masallaci da zama zawiya na, alhamdulillah, in samu wani kasa kuma inda zan yi gona. Ya ce to alhamdulillah. Sarki ya ce wannan ai sauƙi ne. Shi da wannan sarki ya sa rana suka hau dawakai biyu da shi Alhaji Abdullahi da wanga basarake, suka yi yawata a cikin ƙasar Senegal. Sun kai wani wuri mai nisa a cikin ƙasar Senegal, sai ya dace ya ce nan dai na samu ya mini, ya ba shi wuri inda zai gina zawiyarsa. Ya gina zawiya wurin nan, ya sa mata suna Yasin. Sa'an nan inda ya ba shi kuma ya yi gona, shi kuma ya sa mata suna Kosi. To yana wurin sai dai Alhaji Abdullah, yadda Allah ya tabbata a gare su. Wannan shi ne mahaifin Shehu Ibrahim da radiyallahu ta'ala anhu. Dalilin da ya sa ya saura a kasan Senegal kenan, yana nan a wannan gari da aka bashi. A taƙaice, wannan walidi na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ana masa take, ana ce masa Inyas Bomba Abdullah Barfal Jihati Dembagai Samgam Sangiya. To wannan haka suke masa take da jinjina, sukan ce masa kuma Mam Alhaji. Wannan duka ainihin lakabi ne na babansu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. A taƙaice, babban mukaddami ne, babban waliyi ne a zamaninsu, don ya kasance akwai wani ishara da ya yi zuwa ga Shehu Tijani, an nuna cewa zuwa ga Shehu Ibrahim. Lokacin da aka haifi Shehu Ibrahim yana ɗan ƙarami, aka ɗauko shi aka kawo wurin mahaifin ga nashi, yana cikin zanin goyo. Da ya karɓi wannan ɗana shi, sai yana wani zance mai tsada na wilaya, yana cewa ya Ibrahimu, ana bi'irun wa anta baharun, in lam tashrabu kal baha'im tashrabu kal wuhush. Ya kai Ibrahim, ni wurin wilaya matsayina kamar rijiya nake, amma kai gulbi ne. In dabbobi na gida ba su zo sun sha ruwanka ba, babu makawa dabbobi na daji za su zo su sha ruwanka. Yau kuwa Abin da ya faɗi bai tabbata ba. A duniya wake da almajirai kamar Shehu Ibrahim? Babu, ba kamar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A taƙaice, mahaifiyar Shehu Ibrahim ita kuma mace ce wadda take mai bautan Allah, mai kamun kai, mai biyayya zuwa ga mijin ganata. Tunda Allah ya sanya ta a ƙarƙashin baban Shehu Ibrahim, babu wani abin da ta taba yi na sabawa zuwa gare shi. Har ya kasance dukkan wayanda ke tare da baban Shehu Ibrahim, in dai ta san kana alaka da shi, to tana kiyaye mutuncinka, tana maka biyayya kamar yadda umman mungana take yi, sai da Fatiha, yadda Allah ya tabbata a gare ta. Duk wanda ke ta'alluki da shehun gana mu, to alhamdulillah, za ka ga girmamawa tare da cewa ita ta fi cancantan a girmama ta. To wannan ya samo asali ne tun kakan Shehu Ibrahim, kakansu, bi ma'ana walida na Shehu Ibrahim, ana ce mata Nana Aisha, ‘yar wani babban mutum ana ce a Said Ibrahim. Wannan uwar Shehu Ibrahim ita ma ana mata take Mam Astu Janka yayi bayi. Wannan bayan Allah tana sananin biyayya zuwa ga wanga miji nata. Ya kasance a taƙaice biyayya da ta yi, Allah ya mata baiwa da haifuwan Shehu Ibrahim wanda ya gagari duniya baki ɗaya, wanda duniya in za ka waiwaya in batun ilimi ne, to Shehu Ibrahim gaba gaba yake. Wanda da ya sauka a ƙasar Misra, ya kasance akwai bawan Allah, bayan ya ba da sallah ya kare, akwai bawan Allah da aka ce ya tashi ya yi ta'aliki, ana ce masa Sayyid Muhammad al-Ghazali, yana cewa alhamdulillah, inna mutma'innuna fi mustaqbalil islam ma dama fil islam amsal dayfina al-karim Ibrahim bin Alhaji Abdullah. Yace alhamdulillah, ya ce hankalin mu kwance, ba mu da damuwa kan yaya musulunci zai kasance a gaba, tunda akwai ire-iren wanga bako namu shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To an samu labari daga ainihin kakanmu sai dai Aliyu Sise Kalamul Faida, yadda Allah ya tabbata a gare shi, shi ma ya samu labari daga dan uwan Shehu Ibrahim wanda ake ce ma sai dai Abubakar Sirrin Bai, yadda Allah ya tabbata a gare su. Sai dai Abubakar Sirrin Bai shi yake ba da labari cewa shi ma ya ji daga uwar Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata a gare ta, uwarsu kenan, tana cewa farkon wata da ta ɗauki cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ta yi mafalki kaman ga ta saye wani wuri maɗaukaki, a karkashinsa rijiya ne. Sai ta ga farin wata ya hudo daga mahudansa yana sananin haske. Sai wannan farin wata ta ga alamar ya zo ya fada a cikin wannan rijiya, sai ta falka bacci. Da ta wayi gari, wannan mafarki nata ya razana ta, sai ta shiga ta koroma mijinta sai dai Alhaji Abdullah. Sai yana ce mata wannan alkhairi ne, amma abin da nake buƙata ki ɓoye wanga labari na mafarki naki, kar ki sanar da wani. A taƙaice tana ɗauke da cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, har ya kasance aka zo a cikin watan nan na Rajab. Wata na Rajab ya kasance kwana 15 ga wata, wasu suka ce 14, amma riwaya wanda mu muka yi fi aiki da shi shine 15 ga wata, kuma ranar Alhamis. Domin kakanmu Shehu Alhaji Harun Muhammad Attijani, da'iman Shehu Muzaim yana bayani, Shehu Alhaji Harun ya yi tambaya game da haihuwar Shehu Ibrahim, aka sanar da cewa 15 ne ga watan Rajab kuma ranar Alhamis. Sai ya mai da shi baiti ana karantawa in an zo watan Rajab na Maulidin Shehu Ibrahim, yana cewa:
مولد الشيخ يوم عيد سعيد أما أهل البلاد في الأناء، وبيوم الخميس 15 من رجب هل أسر هذا الرئيسي.
مولد الشيخ
يوم عيد سعيد، أما أهل البلاد في الهناء، وبيوم الخميس 15 من رجب هل عصر هذا الرئيس.
وبيوم الخميس 15 من رجب هل عصر هذا الرئيسي. وبيوم الخميس 15 من رجب هل عصر هذا الرئيسي.
على مولد الشيخ
يوم عيد سعيد، أما على البلاد في الهناء.
أنا
وبيوم الخميس 15 من رجب هل عصر هذا الرئيس.
Alhamdulillah, kamar yadda labari da Saidi Abubakar Sirimbai ya samu daga mahaifiyar Shehu, ta ce a cikin watan Rajab ya dace ranar Alhamis ne, 15 ga wata, hijira na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1320, wanda ya dace da 17 ga watan Oktoba, miladiya dubu ɗaya da ainihin dari tara, bi ma'ana 1900. Uwar Shehu, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta ce ta wayi gari a wannan rana na Alhamis bata ji wani abin da zai kawo mata damuwa ba na alaman ciki, abin da ke cikinta yana bukatar sauka, sai da aka yi sallan azahar. Bayan azahar lokacin ne ta ga abin da ke cikinta yana motsawa kadan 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 kadan. Amma da Allah ya zai kaddara, dab da sallar la'asar, uwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tana zaune, me za ta gani? Cikinta ya motsa, sai ta haiho wannan gwarzo Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin.
ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان.
ألف صلاة
مع سلام على الحبيب سيد الكيان. الحمد لربي على اللقاء أوفر هذه مثل الأواني، فضل البدور بحر البحور تاج الخيول والخاتم والثاني.
صلاة
مع سلام على الحبيب سيد الكيان. الله برام هذه برام صالح، برام هذه
برام سامي،
برام هذه برام سامي، برام هذه برام سامي، فهو حسبي وقد كفاني، فهو حسبي وقد كفاني، مجري الفهول موت الوصول، مهدي شؤوني ختم القرآن.
الله صلاة مع سلام
على الحبيب سيد الكيان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.